Mafhum? Tayyib. Tana daga cikin mafi muhimmancin addu'o'i na neman kariyan Allah daga dukkan sharri ko fitina ko bala'i ko kuma cikin jarrabawa da ka shiga. Duk girman jarrabawa, riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka yi ta maimaita ta da bakinka a nitse, zuciyarka na bin ma'anar, sannan kuma kana ta tunani akan hukuncin Allah a cikin wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil din. Wallahi zaka ga abin mamaki, kuma wannan zai tabbatar maka tabbas Allah Allah ne, tabbas Allah Allah ne, babu kokonto, Allah Allah ne, kuma Allah zai tabbatar maka shi Allah ne. Mun ba da misali, hatta annabawa suna riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi Ibrahim, lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, kamar yadda ya zo cikin Suratul Anbiya, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim fa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarina, kamar yadda yake cikin Anbiya. An ka ɗauki aya kaman tun daga ma 68, 69, 70, 71, in ka ɗauki duk ayoyin nan, kai in ka ga dama ma koma tun daga aya ta 59 ka biyo kissar gaba ɗaya, ba sai na kawo ayoyin ba saboda lokaci. Annabi Ibrahim da kansa da ya tunkari jarrabawa daga wurin Allah, za a halakar da shi, annabi ne fa, shine abul anbiya. Hatta annabinmu daga cikin tsatsonsa yake, hatta Annabi Yusuf daga tsatsonsa yake, Annabi Yaqub daga tsatsonsa yake, Annabi Ismail daga tsatsonsa yake. Amma duk da haka, a matsayinsa na annabi kuma daga cikin ulul azmi minar rusul, shi kansa yana aiki da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da aka jefa shi a wuta, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce fiyayyen halitta ya karanta da su, ana jefa Annabi Ibrahim sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Hiya kalimatu allati qalaha Ibrahim hina ulqiya fin nar. Hadisin iya Bukhari a cikin Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, hadisi na 4564. Ana jefa shi da ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ma'anan hasbunallahu, Allah ya wadatar, wa ni'mal wakil, madalla da taimakon Allah da tunkuɗa fitina da bala'i na Allah. Yana faɗa sai Allah ya ce, muka ce ya naru, ya ke wuta, don ita wutar baiwar Allah ne, Allah ne ya halicce ta. Allah ya ce ya ke wuta, kuni, fi'ilul amr ne, Allah ya umurce ta kasance menene? Bardan, sanyi. To amma sanyi kala biyu ne, akwai mai cutarwa, akwai mara cutarwa. Sanyi da ke kada mana a yanzu mai amfani ne, amma sanyin fridge iya da amfani ga fruits da nama, amma fa bai da amfani an sa ka a ciki a yanzu, don kai ba gawa ba ne. To sai Allah ya ce kasance sanyi, amma sai ya ce me? Wa salaman, sanyin amma mai aminci, ba irin sanyin fridge ba, ba irin sanyin da ake a Scandinavian countries can Europe ba, sanyi mai aminci. Ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. Allah ta'ala ya ce sun shirya kaidi gare shi, sai muka sa su ne masu asara, bi ma'ana su suka shiga uku. Kaga Annabi Ibrahim, hasbunallahu wa ni'mal wakil ta kuɓutar da shi daga wuta. Kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil, yan uwa, har ga Allah ni ga ne ba jiyau ba, ina da ilimi na haƙƙul yaƙin na duk wanda ya shiga jarrabawa ya faɗe ta da bakinsa, ya bi ma'anarta kuma ya imani da Allah, Allah zai cire shi a wannan jarrabawa din. Annabi Ibrahim salam da aka jefa shi a cikin wuta, wannan kalmomi din ya faɗa. Ana jefa shi a wata, mai suka ce? Ba muku aya biyu. Qalu harriquhu wansuru alihatakum.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Cikin Suratul Anbiya, ka ɗauki aya ta 68, 69, 70, 71, Kaga darasi. Annabi Ibrahim a lokacinsa ɗaukansa aka yi a cikin wutar da ba a zuwa kusa da ita sai da majajjawa, aka jefa shi a wuta, yana fada ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kuni, wuta kasance, ita ma baiwar Allah ne, ki zama sanyi, amma ba irin sanyin firij mai cutarwa ba, sanyi lafiyayye kuma da aminci ga Ibrahim. Kawai sai igiyarta da aka ɗaure shi ta ƙone, sai gashi akan wuta yana tafiya. Ita ce kalmar da ha Ibrahim, kamar yadda hadisin Ibnu Abbas ya faɗa a cikin Bukhari, hadisi na 4564. Ana jefa shi a wuta ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shikenan wutar, shikenan sai ta igiyar ta ƙone, wutar bata ƙona shi ba. Ga kissar Abu Muslimin al-Khawlani, Abdullahi ibn Thawun, iya cikin waɗanda suka rayu da fiyayyen halitta, amma bai taɓa ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya zama yana cikin al-mukhdirmun ake kiransu a wurin malaman hadisi. Lokacin aka yi wani sarki a Yaman, azzalumi mai cutar da mutane, yana da awar shi annabi ne, da wuta yake ƙona mutane. Wuta yayi cewa in ka masa tawaye shi ba annabi ba ne, sai a jefa ka a cikin wutan gaba ɗaya. Yasa aka kama Abu Muslim al-Khawlani, aka jefa shi a wuta. Ana jefa shi yana addu'a: ya man la yuhzamu junduhu wa la yughlabu awliya'u, anta hasbi wa man kunta hasbahu faqad kafaita, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Yana faɗan wannan, da aka jefa shi a wuta kawai, wallahi sai gashi yana tafiya akan wutan, ba abin da ya shafe shi. Wutar saboda zafinta, idan tsuntsu na wucewa ta sama yana faɗowa cikin da saboda tsananin zafi. Amma aka jefa mutum da kafarsa ya fito. Bai taɓa ga fiyayyen halitta ba, amma ya musulunta tun zamaninsa. Sai zamanin Sayyidina Abubakar ne shigo cikin garin Madina da Makka. Umar bin Khattab na ganin sai ya ce, ba kai ne Abu Muslim bin sai ya ce, ni Abdullahi ibn Thawun. Sai ya kira sunan da ba a sani ba dan an bi zanin alkuniyarsa. Sai ya ce, don Allah kai ne? Sai ya murmushi ya ce, ni ne. Umar bin Khattab ya kama shi, ya fashe da kuka, ya rungume shi, ya kai shi gaban Abubakar. Sai ya ce, to ga yau Abu Muslim al-Khawlani ya zo mana. Suna jin labarinsa, irin azabar da aka masa, amma yayi resisting. Amma da ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, wutar bata kona shi ba. Yan fashi ka gani akan hanya ne, a gidanka aka zo a cutar da kai, so ake a zalunce ka akan harkar karatunka ko kasuwancinka ko sana'arka ko sarautarka ko aikin gwamnatinka ko wani abun da kake yi, kowace harka kake a duniya, in aka shirya zalunci ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka ga aiki da gamawa, Allah zai maka maganin makiyanka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.